Danna subscribing kuma danna mana ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗaura. Hello.
Hello. Jama'a, assalamu alaikum. Na danna subscribe a wannan channel mai albarka, wato mai suna Maloho TV.
Maloho TV, duniyar nishaɗi.
Maloho TV, duniyar nishaɗi.
Maloho TV, duniyar nishaɗi.
Maloho TV.
Don samun shahararrun bidiyoyi masu kyau ingantattu. Sannan ku bi mu don kallon wannan ƙayataccen shiri mai suna Daren Kwarto. Hello. Kawai. Makwal ne.
To Sumayya, yau fa Allah ya yi an mun canjin wajen aiki, an maida ni Gombe. Sumayya, fatan dai da nake sai dai in ce miki haƙuri.
To amma su manyan naka ba su san kana da mata ba ne?
To Sumayya, aikin fa jama'a nake, aikin fa al'umma nake yi fa.
Hello?
Hello?
Baby, kana ina ne?
Ina makaranta.
Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari mana.
Ya fai tafiyan nan.
Daren Kwarto shahararren shiri ne yadda mata ke cin amanar mijinta.
Na ga kin ƙara zama katuwa ne.
Wallahi kam.
Tashin hankali, cin amana, yaudara, kwarkwasa a gurin 'yan matan zamani.
Wai.
Waye?
To mijinki ne.
Ya za a ƙare? Ga kwarto ga mai gida.
Ƙarar wayar nake ji.
Ina ganin baya ne.
Sai kuma nake jin sautin wayar kamar a cikin ɗakin. Wayar nan ba ta wuce nan ciki.
A'a.
Bari ki gani. Lafiya?
Lafiya lau, nan baya ne ake kira.
Daren Kwarto yana nan tafe a duk ranar sati ƙarfe 8 na dare.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, ko in ce barka da rana, kuma ina yi wa kowa barka da Juma'a, dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa, wayanda suke cikin ƙasa da wayanda suke wajen ƙasa. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu Saira Kaduna, wanda aka fi sani da Jahilin Malami. Alhamdulillah, kamar yadda muka saba kawo muku magunguna wanda suka shafi ɓangaren magungunan Hausa na gargajiya ingantattu masu kyau ta ɓangaren ƙarfin maza ko kuma sanyi ko sanyi. Idan aka ce sanyi ya kasu kashi-kashi, akwai sanyi mai sa zafin jiki, akwai sanyi mai sa ciwon jiki, sannan akwai sanyi mai fitar da kuraje a gaba, akwai sanyi ko mai fitar da farin ruwa, wato infection kenan. Sannan kuma muna da magunguna da suka shafi wato ɓangaren kasala, basir, typhoid, malaria da duk wata cuta da kuka sani. Da izinin Allah ba mai da muka yi tallan maganin ba sai da muka tabbatar da ingancinsa ga dukkanin mai buƙata. Kuma a faɗin duniya, ko ina kake, ko wace jiha kake, ko wace ƙasa kake, za mu iya aika maka. Idan ko baka kusa, zaka kira wannan lambar waya kamar haka, sai mu aika maka da saƙon magani, da izinin Allah kuma zai je gare ka. A yau mun zo muku da wata ciyawa kamar yadda kuke gani haka. Wannan ciyawa ana amfani da ita ne ɓangaren wato a ƙarin girman azzakari kenan. So wannan ciyawa ana amfani da ita ne idan aka jiƙa ta a buta ko a ɗan botiki haka ta kwana 2, za a riƙa tsarki da ita har na tsawon wani lokaci, kama zuwa ko da sati ɗaya ne. Da izinin Allah za a ga amfanin abu wanda gaban shi ke ƙanƙancewa zai mai amfani da kuma ƙarin ƙarfin gaba da izinin Allah ga mai iyali. To ina muku albishir da wannan ciyawa sabuwa da ta zo, dukkanin mai buƙata zai iya kiran wannan lambar waya kamar haka da sauran magungunan da kuka ji na lissafo kamar yadda kuka